Kai, kwanakin baya ma na manta shekarun, na taba ji ana hira da wani, amma a wani ƙasa ne, ni ban san ƙasan ba. Na ji ana hira da wani, matansa wajen 27. Akwai wanda kuma aka yi hira da shi, matan shi guda 80, amma ni ban san ƙasan ba. Amma shari'ar musulunci ba ta yadda ba. In dai da zai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to duka sai ya saki sauran, sai ya zaɓi wanda yake so, ya ɗan zaɓi yar duma duma, ya ɗan zaɓi yar guntuwa guntuwa, ya ɗan zaɓi yar lukita lukita, ya ɗan zaɓi mai biyayya biyayya, sai ya zaɓi guda huɗu, sauran duk sai ya sallame su. Kun gane? In ya karɓi musulunci haka ake yi in an muku tambaya. To ga Annabi Sulaimana, sunan yarinyar menene? Jarad. Sai ta ce ina son ka. Sai ya ce to shikenan, sai ya aure ta. To da ya aure ta, kullum idan ya zo, ranar da in ya zagayo wajenta, zai zo wajenta, sai same ta bandama kwamiti, sai same ta zuciyarta a ɓaci hakan nan, kuma ta murɗake fiska. Ba a so kina zaune da miji ba kya sake fiska. Na kina zaune kullum mijinki, wai mijinki ya zo, amma sai ta zauna sai ta yaka da bakinta. Ya ce assalamu alaikum, sai ga ta haka, sai ka ce za ta yi selfie. Mata masu selfie ba su suke yin haka ba. Mata masu selfie ba haka ke yi ba. Wata ma in ta saka kyamara in ta aje, sai ka ga ta haka da idonta. Allah ya muku albarka. To kai tsaye sai Annabi Suleiman ya ce mata, me yake bata miki rai? Su annabawa ba sa so zuciyarsu ya dinga ɓaci. Kuna ganewa? Annabawa ba sa son zuciyarsu ya dinga ɓaci, su ga wato suna zaune da mutum wanda suke tare da shi ko mata. Haka manzon Allah yake, baya so in yana zaune da kai ya ga zuciyanka ya ɓaci. Shikenan sai Annabi Sulaiman ya ce me yake damunki? Sai ta ce kawai ni abin da nake tunani, babana ne nake so ka sa aljannu su zo su kawo mini suran babana in dinga ganin shi, inda za ka yi mini haka. Akwai wani a cikin wato Annabi Sulaimana ya aminta da shi, yana shiga gidan Annabi Sulaimana, ana kiran shi Asifu bin Barkaya. Menene sunan shi? Malaman tafsiri za ku ga sun yi rubutu da yawa akan shi. Sai Annabi Sulaimana ya aminta da shi, yana shiga gidan Annabi Sulaimana ko ina. Sai Annabi Sulaimana ya ce kai, ku ka sa aljannu su sassaƙa mata, wato su ƙera mata, su zo mata da suran babanta. Shi ya ɗauka don in ta ga suran babanta shi kenan. Da suka yi suran baban, aljannu suka yi suran baban, suka gyara shi ya kyau. Ya ce wannan shine suran baban, domin su wancan Annabi Sulaimana, likulli ummatin ja'alnahum.
لكل أمة جعلنا منهم شرعة ومنهاجا.
Wato kowane al'umma an sanya su suna da dokoki, dokokinsu na daban. Saboda haka sai Annabi Sulaimana sai ya ce a ƙera mata, wato a mata siffan babanta. Da aka yi siffa ta gani, ta ce eh, babana ne, kaman babana sak. Sai ta ce to ku bani, ku bani. Sai aka bata. Sai ta je. Shi Annabi Sulaimana harkokin mulki da annabta ya shagala, sai ya fita kawai ya tafi ya barta. Da ya fita ya barta, ita kuma da ta ɗauki wannan siffan babanta nan, sai ta je ta ajiye shi a wani wuri, sai ta ɗauko kayan kwalliya ta gyaggyara, ta gyara mishi waje musamman ta aje, kamar inda zaka aje enlargement ɗinka waje mai kyau inda ba zai subuto ba ya kwankwaza maka kai. To kamar haka ne ya ta gyara komai sai ta aje. Ashe ita kan ba haka ba, idan safe ya yi sai ta zo wajen hoton nan, sai ta durƙusa, sai ta dinga yin yadda take ma babanta yake da rai gaisuwa, sai ta zo tana ma wannan hoton gaisuwa. Haka take yi har kwana 40 a gidan annabin Allah, Annabi Sulaimana. Idan kuna so ku samu wannan labari, ku samu Suratu Sad, aya na 31 zuwa 30 daidai. In kun duba, ko da 32 ga wani kira'a, za ku samu aya. In kun duba Za ku gani walaqad fatanna Sulaimana. To a daidai ƙarƙashin ayan aka kawo wannan labarin da nake baku.